Akan ce dambu in yayi yawa wai baya jin mai, amma yau kan an juya tirelan mai a cikin dambu. So da haka duk abin da ake nema ya ji. A taƙaice, matashiyar da ake magana a kai, ko manyan malamanmu jigajigai na san suna tafi a kai, shine abin da ya shafi taimakekeniya tsakanin malamai ko masu da'awa. Ko shakka babu, sanannen abu ne a musulunci, wannan sunnar Allah ce tun kafin zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa alaihi salam annabi ne na Allah, zaɓaɓɓe ne kuma ɗan sahun gaba. Amma tare da haka Allah maɗaukin sarki bai bar shi ba sai da ya sa mai mataimaki kuma annabi ɗan uwansa. Wannan kuma sai Allah bai bar sa a cikin Attaura ba, aka kawo a cikin Alƙur'ani, don wannan ya zamto sunna ce ta Allah don mi riko da ita. Da kuma aka turo mafificin halitta, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka zaɓa masa mutanen da suka fi kowa tsarkin zuciya, suka fi kowa himma wurin aiki, aka kewaye shi da su. Kuma da aka tashi sai ba a barsa a cikin Larabawa kaɗai ba, aka ɗauko Bilalu aka ce, "Zo ka kira sallah don duniya ta shaida addinin na kowa ne." Aka ɗauko Huzaifatu bin Yaman, aka ɗauko Salman al-Farisi, har sai da annan sulasa ya jingina shi zuwa gare shi don ka gane addini uwa ɗaya uba ɗaya ake tafiya. Don haka ya koyan kwa masu albarka, wannan taimakekeniya karo na biyu Allah madaukakin sarki ya nuna ba ta yawa ba ta kaɗan. Lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kawo gagarumar gudunmuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai munafukai 'yan gidan taƙi zama wanda ba sa gushewa a kowane lokaci suka fara cewa wannan riya ne, ba a yi don Allah ba. Sai Allah ta'ala ya wanke shi, ya ce: "Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la." Allah ce na karɓa kuma zai huta, wala sawfa yarda. Don haka ashe gudunmuwa duk yawantan Allah ka ba ba asara bace. Wani ya kawo ɗan iya abin da yake da shi aka zage shi, Allah ya muzanta waɗancan, shi ya yabe shi. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum. Ashe Allah ya karɓi aikin har ya yaba masa, duk da ba shi da yawa ta fuskan adadi. Don haka wannan tsakanin masu da'awa kenan. Abu na biyu, na tabbata dukkanin wanda ya halarci ɗaura auren yau da aka yi har zuwa yanzu yana da shauƙi da tsananin ƙaunan ilimi da ma'abotansa. Don haka nan ina kira zuwa ga 'yan uwana matasa da sauran dukkanin wanda zai iya jin mu, wato ba guzuri mafi alkhairi da Allah zai baka da ya wuce ilimi. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi ƙirazan masu ilimi ya zamto nan ne burgamin da yake taskace wahayi. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Idan kana so ka yanki tikitin aljanna tun kana duniya hankali kwance, ka kama hanyar neman ilimi gadan-gadan ko baka zama malami ba. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Da haka wa musulmi, wannan ko shakka babu ya kamata ya zama na izina ta fuskan ganin lallai muna da bukatan haɗin kai kuma muna da bukatan taimakekeniyan juna. Sannan zan roƙe ku alfarma guda ɗaya kafin in tashi daga nan. Kamar yadda kuka aminta da malaman nan su ne jagorori zuwa ga Allah, kar ku rinka aibanta su saboda wani dalili na duniya. Abubuwa da dama sukan haɗa ku da malaman nan wanda yake tarkacen duniya ne, amma sai a samu ku ƙiyayyansu da gaba gare su da kore su, wanda ku kun sani su ne magada annabawa. Ƙaramin misali su ne abin da ke gittawa da duniya wanda a duniya ake barinsa. Idan akwai wanda ya fi kamata ya huta cikin al'umma, cikin wanda suke ɗawainiya da ku, wallahi al'azim malamanku ne. In an yi mutuwa gawanku su suke taɓawa. Idan ta hautsa ne muku a aure su kuke nema. Ba su da wani lokaci na shiga ofis ko na fita, wa'bud rabbaka suke kai hatta ya atiyaka yaqin. Da haka don Allah ku riƙe malamanku da darajawa, ku bi su da addu'a nagari, ku ba su goyon baya. Wallahi ba ku da wanda ya fi su. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.